Wai Hausawa suka ce yaro da kuɗi abokin manya, amma dai a tanan sai dai mu ce yaro da ƙwarewa a cikin manya. Kana ɗan shekara 16, kana cikin rukunin manyan 'yan wasa. Yayin da ya kasance ya buga wasa, sai ka ji an ce ya kafa tarihi. Tarihin kasancewa ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru wanda ya abu kaza, ya ci ƙwallo ko ya buga wasa kamar dai haka. Idan an tashi sai ka ji sun ce ya ci jarabawarsa ta makaranta. Zuwa wani lokacin sai a ce ya manyan ne suke ba sa gudunmawa wajen yin homework. Shi da kansa sai ce masa suke tafi ka je kai aikin makaranta. Yaro da talent a cikin manya. Lamine Yamal. Goben Barcelona mai kyau, haka zalika goben yaron mai kyau. Idan kai duba da yadda yake taka leda, sai ga kamar ba ɗan shekara 16 ba. Anya ba su rage yaron nan shekaru ba? Haka za ka ji suna faɗa, amma dai batun ba haka ba ne. Diamond. Zinare ne, zinaren ma a cikin wata kyakkyawa akwato. Yayin da ya kasance sheƙi yake daga nesa, ɗaukar hankalin mutane kawai yake. Kowa sai ka ji ina son sa, ya kasance yana cikin yanayi mai kyau. Yayin da ya tsinci kansa a babbar ƙungiya, hakan yana sa wasu suna ji masa daɗi. Ko da kana benci ne zaka ci kofi, babu mamaki sai ka samu damar kafa tarihi. Shekara 19, amma yana nan da abin ban mamakin sa irin kwalakwalan da yake ci. Wai fa shi shoot on target guda shida yi, kuma guda shidan ga baki ɗaya duka sai ya ci ƙwallo shida da su. Kaga kenan shoot on target ɗinsa ci ne, sai dai mun jira sabuwar kaka. Amma a wannan kakar da ta wuce ya abin ku zo mu gani, 'yan Madrid ce masa suke diamond. Duk wanda ya zo cinikayya akan ɗan wasan cewa suke untouchable ne, ba na siyarwa bane ba, yana nan a ita ƙungiyar. Suna da mafarkai da yawa akan 'yan wasan daga ɓangaren masu ƙungiyar har ma da magoya bayan ƙungiyar. Sai dai mu jira mu gani ya za ta kaya bayan kammala Euro idan mun shiga sabuwar kaka. Akwai fa irin 'yan wasan da baka buƙatar ka ce komi a kansu, domin yanayin yadda suke ƙwallo zaka tabbatar da cewa suna da gobe mai kyau. Idan kana kallon bal ɗin Manchester United ko kuma kana kallon ƙwallon Ingila, yanayin yadda ɗan wasan yake da ƙwarin gwiwa da yadda da kai na cewa zai samar da kyakkyawan sauyi, wannan yana burge ni. Irin yadda yake taka leda da gudunmawar da yake baya a gurbin tsakiya, yadda yake yin passing da irin wasu abubuwan, kana kallon shi kasan yana da tunani, yana da basira, yana da talent. Tabbas zai ba da gudunmawar da ba a tunani, musamman a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United idan har ya kasance ya samu kyakkyawan haɗi, duk da shi ma yana da ƙarancin shekaru. Kobbie Mainoo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ko ma dai menene, ai cewa suke the future is bright, especially idan suka kalli ɗan wasan suka ga Garnacho, suka ga Rasmus Højlund, duk da cewa Ahmad babu tabbacin zaman sa ƙungiyar. Amma goben ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a hannunsu, su da suka kasance masu ƙarancin shekaru. Ganin su yana sa su ji ƙwarin gwiwa da yadda cewa ita Manchester United ɗin nan gaba ka iya yin wani abu. Sai mu jira dai mu gani yadda za ta kaya idan an buɗe kasuwar cinikayya. Erik ten ko ya samar da sauyi a tsakiyar, amma dai Mainoo yana cikin lissafi. Cole Palmer, wasu sai su ce Palmaran, amma dai mu bar shi a Palmer. Ya kasance yana buƙatar wadataccen lokacin da zai dinga buga wasa, wannan sai sa yanke hukuncin barin Manchester City zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea suka karɓe sa da zumma zai ba su gudunmawa a matakin yara. Daga nan kuma sai lissafi ya canja bayan nuna basirarsa, irin gudunmawar da ya ba ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Daga ƙarshe sai ya ƙare da kyautar ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru wanda ya fi kowa a gasar cin kofin Premier. Bari na takaita muku abun sai in ce muku Young Best Player of the Season kenan. Shi ɗan wasa Palmer bayan ya je ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea sai ya kasance abubuwa guda uku a kansa. Yana goya ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea, haka zalika babu wani ɗan wasa mai ƙarancin shekaru a gasar cin kofin Premier wanda ya kai su taka rawar ku zo mu gani, sannan ya fi kowa goal aggregate a wannan kakar wajen assist da ƙwallon da ya ci. Idan ma muka yi duba da ƙarancin kwalakwalan penalty a yawan kwalakwalan da ɗan wasan ya ci, sai ya kasance abin duba. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da yasa ake ta kalubalantar Southgate, duk da cewa shi Cole Palmer yaro ne, amma yana buƙatar lokaci a gasar Euro, duba da irin rawar da ya taka a gasar cin kofin Premier da kyakkyawar damar da ya kare a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea na kasancewa best player of the season da kuma yin player of the season a gasar cin kofin Premier. Amma dai kuma menene, kana kallon ƙwallon ɗan wasa Palmer ka san ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sun tsinci dami a kala. Shin a cikin waɗannan 'yan matasan wane ne fi burge ka? Lamine Yamal, Arda Güler na Real Madrid, ko Mainoo na Manchester United, ga kuma ɗan wasa Palmer na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea? Shin idan da za a baka dama a ce ka zaɓi ɗan wasa ɗaya, wa za ka zaɓa a nan? Mu haɗu a comment section.